A gidan uwarwa a yi duniya da lahira domin sa ku ce wai salati 10 ga annabi, domin sa aka yi duniya da lahira, ku ce masa kuma salati 10 10 10, dubu dubu za ku yi.
Duk yanda zan yi sai na san yanda zan yi na aika da shi lahira. So fa nake in samu in yi warkajami da ni da Abida da Sadiq a cikin gidan nan.
Ina haihuwa zubul sai daga ɗan kwikwiyo ya fito.
Ta yaya za a yi a ce tinkiya ta haifi ɗan kwikwiyo ko akuya ta haifi ɗan kwikwiyo? Wannan ma ai wasa da hankali ne.
Ina so a sake rabon gadon sada.
Kamar yadda uwarsa da ubansa suka tafi lahira, haka shi ma za a san yadda za a yi a tura shi shi ma ya tafi can.
Ku riƙa fitsari a tsaye a tarbiyyance, ba za ku tsuguna ku yi fitsari ba, sai da ku tashi ku fito da tsareci waje kuna fitsari.
Ina Bala, ya aka yi akuyarka ta haifi ɗan kwikwiyo?
Al'ajabi ne daga Allah.
Sai ya zuba mata abinci ta ci ta mutu, kuma ya zuba a ruwa, ya kuma zuba abincin suka ci suka mutu.
Wannan rainin hankali da yawa yake ni kayo kanka haka, to kayo kanka, na tabbatar da kayo kanka, ni ma zan yi maka, za kuma ka gane kuranka.
Allah gafarta bala.
Ko ka san al'ada nake yau?
Al'ada kuma Allah gafarta bala.
Menene? Wayyo Allah na, babana ya cuce